As-safru min an-nafs shine ka fita daga abin da yake sha'awar, abin da ranka yake sha'awa, abin da zuciyarka take so, ash-shahawat wal malazzat ad-dunyawiyya. Ka gujewa abin da ka ƙyale, ka watsar da abin da zuciyarka take so. Ka yi ayyuka na zahiri na neman lahira, sallah, azumi, zakka, wanda ana yin su ne don samun ladan lahira. Ce wannan yana da sauƙi. Saboda me? Saboda zuciya wani lokaci takan yi ayyuka irin wannan na zahiri ko dan riya, ba wai dan Allah ba. Ta yi ina iya samu a yi shi dan Allah, ana iya samu a yi shi dan riya. Saboda haka ko da zuciyar ba ta nufi Allah ba, sai riya ta shiga cikinta. Mutum ya yi dan riya a gani, ko sum'a, ya jiyar aji a ce ya yi kaza, ko ya yi don neman suna, ko don neman yabon mutane, ko don neman wani abu daga wajen mutane ba daga Allah ba. To wanda yana da sauƙi, saboda ita zuciyar amaratun ce biso. Wannan nafs da ake magana ita ce al'amaratu biso. So sake yi daman ta ga ka karkace wa hanya. Saboda ka za ka yi sallar, za ka yi sadakar, za ka yi kyautar, za ka yi alherin, amma kuma ba don Allah ba. Saboda haka mutum zai iya kashe maɗuɗuwar dukiya don ya samu suna, don a yabe shi, don a buga shi a jarida, idan ɗan siyasa ne don a zaɓe shi idan lokacin kakan zaɓe ya su ta zo. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Shi ya ce sahal al'amalul akhira, a'malul akhira, wanda su ne sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Abu ne mai sauƙi. Wanda duk shekara sai ya je hajji, ko da duk wata ɗaya, biyu, uku sai ya tafi umara. Amma ba dole ya zama dan Allah ne yake wannan abin ba, dan ya nuna wa na kusa da shi cewa yana iya yin abin da ba kowa yake iya yin sa ba. Yana yi ne mubahatan ko fakhran ko riya'an ko hubban lil madhi was sana, duk yana iya yin don waɗannan abubuwa. Saboda haka abu ne sahal.